Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, yaqulu al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: babun fi fada'ili Salman wa Suhaib wa Bilal radiyallahu ta'ala anhum. A darasi da muke gabatar da karatu a wannan littafi na Mukhtasar Sahih Muslim, yau za mu tashi a darasi na 245. Har yanzu muna karatu a kitabu fada'ili ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, littafin da yake bayani game da falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu tashi a babin fi fada'ili Salman wa Suhaib wa Bilal, babin da yake bayanin falalar waɗannan manyan-manyan sahabbai Salman al-Farisi da Suhaib ar-Rumi da Bilal al-Habashi radiyallahu ta'ala anhum. An Aid ibn Amr radiyallahu anhu, daga Aid dan Amr Allah ya kare yadda a gare shi, anna Abu Sufyan ata ala Salman wa Suhaib wa Bilal fi nafarin. Wata rana Abu Sufyan ya zo wucewa sai ya tadda Salmanu al-Farisi da Suhaib ar-Rumi da Bilal suna zaune fi nafarin a cikin jama'a. Faqalu, sai suka ce, wallahi ma akhadhat suyufullahi min unuqi aduwwillahi ma akhadhaha. Wannan abin ya faru ne bayan an yi sulhun Hudaybiya, ya zo wucewa sai suka gan shi sai suke faɗar wannan magana. Suke cewa faqalu, suka ce, wallahi mun rantse da Allah, ma akhadhat suyufullah, wato takubban Allah, ma akhadhat min unuqi aduwwillahi ma akhadhaha, wato takubban Allah ba su hau wuyan abokin gabar Allah ba. Suna nufin Abu Sufyan a lokacin yana kan ainihin wato shirka. Ma'ana kamar suna cewa ai wannan ya kamata a ce tuni an gama da shi saboda yadda ke bayyana kiyayya ga ainihin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci. Faqala Abu Bakr, sai sayyidina Abu Bakar yana wajen yaji sun faɗa haka sai ya ce, ataquluna hadha, yanzu kuke faɗar wannan magana, li shaykhi Quraish wa sayyidihim, ga shugaban Qurayshawa, ma'ana babban mutum a cikin Qurayshawa. Fatan Nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu, da ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi labarin abin da ya faru. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Abubakar, ya kai Abubakar, la'allaka aghdabtahum, ko ka fusatar da wa'annan bayin Allah, maganar da ka faɗa ta fusata su. La in kunta aghdabtahum laqad aghdabta rabbak, in fa ya zamo ka fusatar da su to ka sani Allah ta'ala zai yi fushi saboda fushin waɗannan bayi nasa. Sai na Abubakar Allah ya ƙara masa yadda ya ji wannan magana mai girma, fa atahum, sai ya dawo wajen waɗannan bayin Allah. Fa atahum Abubakar fa kala, ya dawo wajen sa yake cewa, ya ikhwata, ya ƴan uwana, aghdabtukum, dan Allah abin da na faɗa ɗazu ya fusata ku, kun ji ba daɗi. Qalu la, suka ce a'a, yaghfirullahu laka ya akhi, Allah ya gafarta maka ya dan uwanmu, ba komai, babu damuwa. Wani hadisi in mun kalle shi za mu ga yadda yake nuna falalar waɗannan bayin Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Salman da Suhaib da kuma Bilal, Allah ya kama su yadda, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan suka yi fushi Allah zai yi fushi da fushinsu saboda matsayinsu a wajen Allah, wato suna da babban matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Har ma sai na Abubakar da ya ji wannan magana hankalinsa ya tashi ƙwarai. To amma da yake mutane ne masoya juna, ƴan uwan juna, sai suka ce a'a, ba mu yi fushi ba da abin da ka faɗa. Kuma suka ce yaghfirullahu laka ya akhi, Allah ya gafarta maka, in ma kai kuskure muna fata Allah ya yafe maka. Allahu akbar. Wannan yake nuna alaka kyakkyawa tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya kara musu yadda. Ba fi fadli Anas ibn Malik radiyallahu anhu, babin da yake bayanin falalar Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Anas dan Malik shine wannan sahabi matashi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira garin Madina yana dan shekara 10, kuma ya dace da wato dace da zama a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya tsawon zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. An Anas radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kare yadda a gare shi, kala ya ce ja'at bi ummi, mahaifiyata Ummu Anas ta zo da ni ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa qad izzaratni bi nisfi khimariha wa raddatni bi nisfihi, ta daura min rabin khimar ɗinta, mayafinta naka, ta raba biyu, ta ɗaura min ɗaya a ƙugu kamar zane kenan, ɗaya kuma ta yafa min a kafaɗa kamar mayafi, ta lulluɓe ni da shi. Fakala, ta zo da ni wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Tace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, hadha Unaisun ibni, wannan Unaisu ɗana ne, ga ɗan Anas nan yaro ne ƙarami ɗana, ataituka bihi yakhdumuk, na zo maka da shi ya ma'aikin Allah yayi maka hidima, fad'ullaha lahu, ka roƙan masa Allah, ka yi masa addu'a ya ma'aikin Allah. Allahu akbar. Wannan iyaye kenan waɗanda suke nema wa ‘'ya'yansu albarka daga Allah. Suka zo, ta zo da ɗanta Anas wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, tana so ya yi masa addu'a don ya samu albarkar da ke cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Faqala, sai manzon Allah ku yi masa addu'a, ya ce Allahumma akthir malahu wa waladahu, ya Allah ka yawaita masa dukiyarsa da ‘'ya'yansa. Qala Anas, Anas dan Malik Allah ya kare da gare shi yake cewa fa wallahi na rantse da Allah, inna mali lakathir, Allah ya yi min dukiya mai yawa, lalle ina dukiya mai yawa. Wa inna waladi wa walada waladi la yata'adduna ala nahwi al-mi'a al-yawma. Yace a lokacin da yake magana ɗin nan, bayan ya girma kenan a shekaru, yake cewa a yanzun nan ‘'ya'yana da ‘'ya'yan ‘'ya'yana akan kidan ya su ne a bisa 100, ma'ana sun wuce 100 a yau. Allahu akbar. Wannan ita ce albarka ta addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya ga Anas dan Malik. Allah ya azurta shi da dukiya, Allah ya azurta shi da ‘'ya'ya da jikoki. Wa Anas radiyallahu ta'ala anhu, daga Anas Allah ya kare da gare shi kala ya ce marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fasami'at ummi ummu Sulaimin sautahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa sai ya ji sautin, sai mahaifiyata Ummu Sulaim ta ji sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ta ji wucewarsa. Faqalat, sai ta fito ta tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce bi abi wa ummi ya Rasulullah, ina fansarka da mahaifana guda biyu ya ma'aikin Allah. Unaisun, ga wannan ɗan yaro nawa, ɗana Anas. Fada alai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salasa da'awatin. Anas ya ce mahaifiyarsa ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ɗana Anas ayi masa addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ga Anas addu'a iri uku. Anas dan Malik yake cewa qad ra'aytu minha ithnayn fi dunya, na ga kuma biyu daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya. Wa ana arju ath-thalitha fil akhirah, ina kuma fata in ga ta ukun a lahira. To addu'a ce guda uku manzon Allah ya wa Anas dan Malik. Addu'a biyu ta duniya ita ce wadda muka karanta hadisin baya, Allahumma akthir malahu wa waladahu, ya Allah ka yawaita masa ‘ya'ya da dukiya. To kaga wannan ya ce na gani a duniya, kamar yadda ya faɗa wancan hadisi, ya ce Allah ya bashi dukiya da yawa kuma ‘ya'yansa ana kidan ya su a abin da yake haura 100. Wannan yana daga cikin albarkar da Anas ya samu, Allah ya kare da gare ta addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma ya ce akwai addu'ar da aka yi masa yana jira ya ganta a lahira, yana jira ya ganta a lahira. Wa an Thabit, daga Thabit al-Bunani Allah ya masa rahama, an Anas radiyallahu ta'ala anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, kala ya ce ata alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana al'abu ma al-ghilman. Kenan bayan Anas ya da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana yi masa hidima, sai manzon Allah ya aiki Anas, ko manzon Allah ya tarar da Anas a hanya. Anas yake cewa ata alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya tarar da ni a hanya, wa ana al'abu ma'al ghilman, ina tare da yara muna wasa. Fa qala, sai manzon Allah shi Anas ya ce fa sallama alaina, sai manzon Allah yayi mana sallama. Kenan yana daga cikin ladabi na musulunci babban mutum zai wa yara ƙanana sallama. Sai ko yayi mana sallama. Fa ba'athani ila haja, sai manzon Allah ya aike ni zuwa wata bukatarsa. Fa abtatu ala ummi, to lokacin da aka aike ni sai na daɗe ban dawo gida wajen mahaifiyata ba. Falamma ji'tu, bayan na dawo, qalat tace ma habasak, me ya tsayar da kai ya Anas, me ya tsare ka baka dawo ba? Qultu, nace wa mahaifiyata ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li haja, ai manzon Allah ne ya aike ni sallallahu alaihi wasallam zuwa wata bukatarsa. Qalat tace ma hajatu, me abin da aka aike ka akai? Qultu, Anas ya ce sai nace mata innaha sir, ai wannan buƙata ce ta sirri ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qalat, sai mahaifiyar Anas take ce masa la tuhaddithanna bi sirri Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ahadan, lalle kada ka gaya wa wani sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan mahaifiya kenan mai tarbiyya take koya wa ayyanta tarbiyya. An gaya wa ɗanta sirri yana yaro ƙarami, saboda haka ya ce ai an aike shi ne akan wani abin da yake ya fahimci sirri ne, bai gaya mata wata ce gaskiya ne, ka riƙe sirrin da aka Aike ka akai, kada ka gaya wa kowa. Qala Anas, Anas ya ce wallahi, yana gaya wa kenan Thabit al-Bunani, na rantse da Allah, law haddathtu bihi ahadan, da zan gaya wa wani wannan sirri, la haddathtuka ya Thabit, da sai in gaya maka, amma ina, ai sirrin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba zan gaya kowa ba har zuwa ƙarshen rayuwata. Wannan sahabi mai girma Anas dan Malik, khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga irin falalar da ya samu ta addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba fi fadail Ja'far ibn Abi Talib wa Asma bint Umais wa ahli safinatihim radiyallahu ta'ala anhu. Babin da yake bayanin falalar Ja'far dan Abi Talib da kuma Asma bint Umais da kuma waɗanda suka taho a cikin wannan kwale-kwale ko kuma jirgin ruwa da suka baro a ƙasar Habasha suka taho Madina, suka yi hijira zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An Abi Musa radiyallahu anhu, daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kare yadda a gare shi, kala ya ce balagana makhraju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu bil Yaman. Abi Musa al-Ash'ari kenan, wannan kabila ta Ash'ariyawa waɗanda suka yi hijira daga Yaman sun musulunta, suka nufato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan su taho gare su yi hijira. Shine yake ba mu labari Abi Musa al-Ash'ari ya ce balagana makhraju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu bil Yaman. Mun ji labari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira, ya bar Makka ya dawo Madina. Muna ƙasar Yaman a wannan lokaci. Fa kharajna muhajirin ilai, sai muka yi gayya mu 'yan kabila Ash'ariyawa domin mu taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ana wa akhawani li, ni da wasu 'yan uwana guda biyu, ana asgharuhuma, ni ne ƙaramin su, mu uku kenan. Aduhuma Abu Burda, ɗaya daga cikin 'yan uwan na shine Abu Burda, wal akhar Abu Ruhum, ɗayan kuma Abu Ruhum. Imma qala bid'an wa imma qala 53 aw 52 rajulan min qaumi. Mu uku tare da bid'an, wani adadi, wani yanki, ko kuma abin da shi Abu Musa ya faɗa in je mai riwaya, wa imma qala, ko kuma dai ya ce 53, mu 53, aw 52, ko mu 52, rajulan, mazaje, min qaumi, daga mutane na. Ma'ana suna da yawa waɗanda suka baro Yaman din za su taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala Abu Musa yake cewa farakibna safina, muka hau jirgin ruwa, fa alqatna safinatana ila an-Najashi bil Habasha. A madadin jirgin ruwan ya kai mu abin nan gabar da za mu taho Madina, sai ya wuce da mu ya kai mu gabar ƙasar Habasha. Fa wafaqna Ja'far ibn Abi Talib wa ashabahu inda, sai muka tafi ƙasar Najashi a Habasha, muka dace muka tadda Ja'far dan Abi Talib da sahabbai da suka baro Makka suka yi hijira zuwa ƙasar Habasha a can muka tar da su, inji Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda. Fa qala Ja'far, sai Ja'far dan Abi Talib yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'athana ha huna, ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce mu taho nan, shi ya aiko da mu, wa amarna bil iqama, ya ce mu zauna a garin Habasha, a ƙasar Habasha. Fa aqimu ma'ana, to ku zauna mana tare da mu, tunda dama ai wajen manzon Allah kuka nufa. Fa aqamna ma'ahu hatta qadimna jami'an, sai muka zauna, inji Abi Musa, mu da muka zo daga Yaman muka zauna tare da mutanen Makka a ƙasar Habasha har sai da kowa ya gama shiri. Fa qadimna jami'an, ko qadimna hatta qadimna jami'an, muka dawo baki ɗaya Madina muka yi hijira. Qala yake cewa fa wafaqna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina iftataha Khaybara, muna zuwa sai muka dace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin yayi fathu Khaybar, ma'ana garin nan na Yahudawa da aka yi yaƙi da su, an buɗe wannan gari. Fa ashama lana, sai manzon Allah ya ce a raba ganima da mu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a raba ganima da waɗannan muhajirai na Habasha. Au qala, ko kuma in ji rawi yake cewa, mai riwayar hadisi wanda ya rawaito hadisin yake cewa qala, ko kuma ya ce a atana minha, ma'ana Abu Musa yake cewa kuma aka ba mu daga cikin ganimarta. Wa ma qasama li ahdin ghaba an fati Khaybara minha shay, babu wani wanda aka bashi wanda bai je yaƙin Khaybara ba, ba kowa, duk wanda bai je yaki ba a bashi daga cikin ganimarta ba, amma mu da muka zo daga Habasha an ba mu, inji Abu Musa, Allah ya kare da a gare shi. Illa liman shahida ma'ahu, sai kadai wanda suka je yaƙin su aka ba wa ganimar da aka samu. Illa li ashabi safinatina, sai kadai waɗanda muka zo a wannan jirgin ruwa ma'a Ja'far wa ashabihi, tare da Ja'far dan Abi Talib da sahabbansa, mu kadai qasama lahum ma'ahum, Ya kasa mana tare da waɗanda suka je yaƙin Khaibara. Qala, ya ce fa kana nasu minan nas yaquluna lana, bayan mun taho Madina daga Habasha mun hijira, sai wasu mutane suke faɗa, yani li ahli safina, suke gaya waɗanda suka yi hijira daga Habasha a cikin jirgin ruwa, suke cewa da su nahnu sabaqnakum bil hijra, ai mun riga ku yin hijira. Ana gaya mu ce ai mun riga ku hijira, ko kun zo a ƙarshe. Qala, ya ce fa dakhalat Asma bint Umais. To cikin waɗanda suka tafi a Habasha hadda matar shi Ja'far din, ita ce Asma bint Umais. Wa hiya mimman qadima ma'ana, tana cikin waɗanda suka taho tare da su Abu Musa suka taho ainihin wato a Madina. Ala Hafsa, sai wannan baiwar Allah Asma bint Umais ta je wajen matar manzon Allah na Hafsa, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, za'ira, ta je mata ziyara. Wa qad kanat hajarat ila an-Najashi fi man hajara ilayhi. Ita wannan baiwar Allah sahabiya Asma bint Umais tana cikin wanda suka yi hijira zuwa ƙasar Habasha, ƙasar Najashi. Fa dakhala Umar ala Hafsa, lokacin da take wajen Hafsa ita Asma bint Umais, sai ga baban Hafsa Umar dan Khattab, Allah ya kare yadda a gare shi, ya shigo ɗakin. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya shigo wajen yarsa na Hafsa lokacin Asma bint Umais tana wajenta. Qalat Asma bint Umais, sai Asma bint Umais tace qala Umar, sai Umar da ya shigo hina ra'a Asma, da ya ganta, qala, sai ce man hadhihi, wace ce wannan kuma? Qalat Asma bint Umais, sai ta ce ai Asma'u ce bint Umais. Qala Umar al-Habashiyya hadhi, waɗanda suka taho daga Habasha ɗin nan ita ce. Al-Bahriyya hadhihi, waɗanda suka taho a jirgin ruwa ita ce Asma bint Umais. Fa qala Asma na'am, sai Nana Asma ta ce eh ni ce. Fa qala Umar, sai Umar yake cewa da ita sabaqnakum bil hijra, ma'ana irin maganar da aka faɗa cewa mutane suna faɗan cewa mutanen da suka taho daga Habasha sun yi jinkiri wajen yin hijira zuwa Madina, waɗanda suka riga su na farko suke faɗar haka. Sai ya ce fananu ahqqu bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minkum, mu muka fi cancanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da ku. Fa ghadibat, sai ranta ya ɓaci ta fusata. Wa qalat kalima, ta faɗi wata magana. Kadhabat kadhabta ya Umar, tace ba haka ba ne ya Umar. Kalla wallahi, na rantse da Allah. Wannan lafazi na kadhabta suna faɗa da nufin kayi kuskure, ba haka maganar take ba. Kalla wallahi, tace na rantse da Allah. Kuntum ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yut'imu ja'i'akum wa kunna fi darin aw fi ardi al-bu'ada al-bughadha fi al-Habasha. Tace a'a, ai ba ku fi mu cancantar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, domin kuntum ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ku ai kuna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yut'imu ja'i'akum, yana bawa mai yunwa a cikin ku abinci. Wa kunna fi ɗari aw fi ardi al-bu'ada, mu ko muna can wata ƙasa mai nisa, al-bughada fil Habasha, waɗanda aka ƙi mu aka kore mu daga Makka muka tafi Habasha. Wa dhalika fillahi wa fi rasulillah, ai ban bar Maka ba sai dan Allah, sai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aimullah, kuma tace na rantse da Allah, la at'amu ta'aman wala ashrabu sharaban, bazan ci abinci ba, bazan sha wani abin sha ba, hatta azkura ma qulta li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai na faɗi abin da ka faɗa nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa nahnu kunna nu'za wa nukhafu wa nakhafu wa nahnu kunna nu'za, tace kuma ai mu ana cutar da mu, wa nukhaf, ana tsoratar da mu. Wa sa'azkur zalika li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wallahi zan faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, wa as'aluhu, kuma in tambaye shi abin da aka faɗa haka ne cewa kun fi mu cancantar sa ko waɗanda kuka hijira ta farko daga Makka fiye da mu da muka je Habasha. Wa wallahi la akzib, kuma tace wallahi ba zan faɗi maganar ƙarya ba, wala azigh, ba zan karkata akan abin da aka gaya mun ba, wala azidu ala dhalik, kuma ba zan yi ƙari ba akan wannan magana. Qala, ya ce falamma ja annabi sallallahu alaihi wasallam qalat ya nabi Allah, da manzon Allah ya dawo gida sai Asma Allah ya kare yadda a gare tana nan, tace ya annabin Allah, inna Umara qala kaza wa kaza, ai Umar ya zo kuma ga abin da ya faɗa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa bi haqq bi minkum, a'a ba su suka fi ku cancantar ni ba, cancanta ta ba, ma'ana ku da kuka dawo da Habasha waɗanda suka yi hijira daga Makka ba su fi ku cancantar ni, wato manzo Allah yake faɗa cancantarsa ba fiye da Ku da kuka taho daga Habasha. Walahu wa li ashabi hijra, walahu wa li ashabi hijra wahida. Yace to ai su masu hijiran Maka shi su da sahabban su hijirar su ɗaya ce ai. Walakum antum Ahlus safina, ko kuma Ahlus safina ku kuna da hijratani, hijira guda biyu. Qalat Nana Asma take ta falaqad ra'aytu Aba Musa wa ashaba as-safina ya'tunani arsalan. Da na ji wannan magana mai daɗi, manzon Allah ya ce mutanen da suka yi hijira daga Makka hijirar su ɗaya ce, mu kuma tamu biyu ce, ma'ana za a ninka mana lada. Sai na gaya wa abokan tafiyar mu. Ta ce hakika na ga Abu Musa al-Ash'ari da mutanen da muka taho a jirgin ruwa, ya tuna ni arsalan, suna zuwa wajena jama'a jama'a, yas'alunani an hadha al-hadith, suna tambaya ta labarin abin da ya faru wannan da nake ba da labari. Ma min ad-dunya shay hum bihi afra wala a'zam fi anfusihim mimma qala lahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane suna murna, babu wani abu a duniya mafi daɗi, mafi wato daɗaɗa rai gare su, wala a'zama fi anfusihim, ko yafi girma a ransu, mimma qala lahum rasulullah, fiye da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗin nan ya faɗa. Shine faɗin da yayi da yake cewa lahu wa li ashabi hijra wahida wa lakum antum ahla safinati hijratani. Wannan magana ta yi musu daɗi, cewa ai waɗanda suka yi hijirar farko hijirar su ɗaya ce, taku kuma biyu ce. Sun ji daɗi ƙwarai, in ji Asma, dangane da wannan. Suna zuwa min jama'a jama'a don tambaya an gaya musu wannan hadisi. Qala Abu Burda, Abu Burda yake cewa fa qalat Asma, sai Asma take cewa falaqad ra'aytu Aba Musa, haƙiƙa na ga Abu Musa, wa innahu la yasta'idu hadha alhadith minni, yakan zo ya tambaye ni, don Allah sake gaya min wannan hadisin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wannan hadisi mai tsawo yana bayani game da falalar mutanen da suka yi hijira daga Makka suka tafi Habasha, sannan kuma daga Habasha suka yi hijira suka dawo garin Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu bishara cewa Allah ta'ala zai ninka musu lada har ninki biyu, kuma yana nuna falala ta waɗannan mutane da aka ambata, waɗanda suka taho daga Makka zuwa Habasha da waɗanda suka taho daga Yaman zuwa Habasha, dukkaninsu sun yi hijira ne saboda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba fi fadaili Abdullah bin Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu, babin da yake bayanin falala ta Abdullahi dan Ja'far dan Abi Talib. Ana Abdullah bin Ja'far, Abdullahi dan Ja'far yake cewa qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza qadima min safarin tulqiya bina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya dawo daga tafiya akan ɗauke mu mu ƙananan yara a je tarban manzon Allah da mu sallallahu alaihi wasallama. Qala sai ya ce fatulqiya bi wa bil Hasani aw bil Husaini radiyallahu anhuma. Wata rana sai aka ɗauke ni ni da Alhassan ko da Alhusain, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin mu je tarban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya dawo daga tafiya. Kala ya ce fa hamala ahaduna baina yadayhi wal akhar khalfahu, sai manzon Allah ya ɗauke mu akan abar hawarsa, ya ɗora ɗaya a gaba ɗaya a baya, hatta dakhala al-Madina, har muka shigo garin Madina. Wani Abdullah bin Ja'far kala, daga Abdullahi dan Ja'far Allah ya kare yadda a gare shi yake cewa ardafani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yawmin khalfahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya dora ni akan abar hawarsa, akan dabbarsa a bayansa. Fa asarra ilaihi hadisan, kuma ya sirranta min wani hadisi, la uhaddisu bihi ahadan min an, wanda bazan taba gaya wa kowa ba cikin mutane. Kaga wannan falala ce ta Abdullahi dan Ja'far, yadda manzo Allah yake dora shi akan abin hawa tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Ba fi fadaili Abdullahi bin al-Abbas, babin da yake bayanin falal Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara yadda a gare su. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam atal khala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya je biyan buƙata. Fa wada'tu lahu wudu'an, Abdullahi dan Abbas ya ce sai na ɗebo masa ruwan alwala. Falamma kharaja, bayan ya fito daga biyan buƙata, kala ya ga ruwan alwala aje, sai ce man wada'a haza, wa ya aje wannan ruwan? Wa fi riwayat Zuhair qalu wa fi riwayat Abi Bakar qultu. A wata riwaya Abdullahi dan Abbas ya ce sai aka ce masa, ko kuma a riwaya ta Abi Bakar yake cewa qultu, sai na ce masa Ibn Abbas ni na ajiye wannan ruwan. Qala ya ce sai manzo Allah ya min addu'a ya ce Allahumma faqihu fi dini, ya Allah ka fahimtar da shi addini. Shi ma wannan sahabi matashi a wannan lokaci, Allah ya kare yadda a gare shi, ya rabauta da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya zamo cikin masana Alqur'ani, Masana fassara Alqur'ani a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya samu wannan daraja da falala da ɗaukaka. Ba fi fadaili Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, babin da yake bayanin falalar Abdullah bin Umar, Allah ya kara musu yadda. An Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah bin Umar Allah ya kara musu yadda, kala ya ce kana rajulu fi hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idza ra'a ru'ya qassaha ala rasulillah. Ya kasance al'adar mutane a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan mutum yayi mafarki sai ya je ya ba manzon Allah labari da safe domin a yi masa fassara. Fatamannaitu an ara ru'ya, naso a ce ini ma ina ma in yi mafarki, a kusu ala annabi sallallahu alaihi wasallama, in je in ba da labari ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala wa kuntu gulaman shabban azban azaban, kuma ina yaro ƙarami matashi wanda yake ba shi da aure. Wa kuntu anam fil masjid ala ahdi rasulillah sallallahu alaihi wasallama, a masallaci ma nake kwanciya in yi bacci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fara'aytu fi naumi ka anna malakaini akhadhani fa dhahaba bi ila an-nar, sai na yi mafarki ina bacci kamar ga wasu mala'iku biyu sun taho, ɗaya ta hagu ɗaya ta dama na, ɗaya ta hagu, sun kama ni sun riƙe hannayena kamar za su tafi da ni hanyar wuta. Fa idha hiya matwiyya ka tayyil bi'r, da muka je bakin wutar sai na leƙa na ga wato zurfin rami ce mai zurfi, kuma an mata haƙa irin yadda ake wa rijiya haƙa, ma'ana matwiyya ga bakinta kamar an masa wato an daje shi yadda ake tona rijiya, yadda ake yi wa rijiya haka aka yi wutar jahannam. Wa idha laha qarnani ka qarnai albir, ga kuma wasu wato abubuwa guda biyu dama da hagu, karnan kamar ƙaho guda biyu. Idan an yi rijiya za a ɗora mata wani ice akan rijiya ɗin, sannan a yi masa mariƙi biyu kamar kunnuwa ko kuma kamar abin nan ƙaho, ita ma tana da wannan karnani ɗin. Fa idha fiha nasun qad arabtuhum, da na leƙa sai na ga wasu mutane irin waɗanda na san fuskar su a cikin wannan wuta ɗin. Faja'altu aqul, ina ganin wannan sai na dinga cewa a'udhu billahi minan nar, a'udhu billahi minan nar, a'udhu billahi minan nar, ina ta maimaitawa. Qala Abdullahi dan Umar ya ce falaqitu falaqiyahuma malak, lokacin da nake wannan cewa a'udhu billahi minan nar, sai ga wasu mala'iku biyu sun taho, wani mala'ika ya taho wajen waɗannan mala'iku guda biyu din. Falaqiyahuma malak, sai ya gamu da su, faqala li, sai mala'ikan yana zuwa sai ya ce da ni lam tur'a, lam tur'a, kada ka ji tsoro, kada ka ji tsoro. Sai na farka, fakasastu ala Hafsa, ina tashi kuwa sai na je wajen yar uwata na Hafsa na bata labari. Fakasata Hafsa ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai na Hafsa ta ba da wannan labari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni'mar rajulu Abdullah law kana yusalli min al-layl, ya ce ma dalla da wannan bawan Allah Abdullahi, ina ma a ce yana sallar dare, ina ma a ce yana sallar dare. Qala Salim, Salim ɗan Abdullahi yake cewa fa kana Abdullahi, shi Abdullahi ya kasance ba da zalika bayan wannan, la yanamu min al-layli illa qalila, ya daina yin baccin dare sai dan kaɗan, yana ta sallah, yana ta sallah. Allahu akbar. Kaga daga cikin sifofin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine su suna da aiki. Ka duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yabe shi, ya ce ina ma ya riƙa sallar dare. Ai tun da ya faɗi wannan, ɗansa Salim yake cewa bai kuma daina sallar dare ba, kullun yana sallar dare, saboda abin da ya gani a mafarki ai yana da ban tsoro, kamar za a tafi wuta da shi, sai kuma aka ce a'a, aka ce kar a tafi da shi. Amma da yana sallar dare da wato ya ƙara samun daraja da kuma tsari daga wutar jahannam. Wato kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna masa falala ta yin sallar dare da muhimmancinta. Kuma wannan hadisi na Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara yadda a gare shi, wato yana nuna falalarsa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa bishara cewa abin da ya gani na cewa ana tafiya da shi wuta, sannan aka ce kada ka ji tsoro, ya tabbatar da cewa shi ɗan aljanna ne. Domin ai a cikin mafarkin mala'ikan ya ce lam tur'a, kar ka ji tsoro, ba nan za a tafi da kai ba. Sannan manzon Allah ya ce da shi ni'imar rajulu Abdullah, ma dalla da shi. Kaga ma dalla yabo ne ai, ina ma a ce yana sallar dare dan ya ƙara samun ɗaukaka a wajen Allah. Amma dai wannan a mafarkin ya nuna me? Ya nuna wato Abdullahi dan Umar Allah ta'ala zai tsare shi daga azabar wuta ta jahannam. Allah ya ƙara yadda ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba fi fadli Abdullahi bin Zubair, babin da yake bayanin falalar Abdullahi dan Zubair dan Awwam, Allah ya ƙara musu yadda. An Abdullahi ibn Abi Mulaikata, daga Abdullahi ibn Abi Mulaika kala ya ce kala Abdullah bin Ja'far libni Zubair, libni Az-Zubair. Abdullah dan Ja'far ya ce wa Abdullah dan Zubair, atadhkur, zaka tuna, id talaqaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa anta, da muka je tarban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni da kai wa Ibn Abbas da Abdullah dan Abbas? Qala na'am, sai ya ce eh. Fa hamalana wa tarakaka, sai ya dora mu akan dabba, kai kuma ya barka a ƙasa. To wannan hadisi kamar yadda kuka gani yana bayani game da falalar Abdullahi dan Zubair. To amma malamai suka ce yanda hadisin yake a wajen Imam al-Bukhari shine Abdullahi dan Zubair ne yake ga Abdullahi dan Ja'far. Wato akwai kalbi a cikin nan, akwai kalbi a cikin nan. Abdullahi dan Zubair shi aka ɗauka aka bar Abdullahi dan Ja'far a ƙasa. Shi yasa ma Imam Muslim ya kawo wannan hadisi a cikin falalar Abdullahi dan Zubair, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi akan dabba lokacin da suka je tarban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya bar wasu daga cikin matasan sahabbai a ƙasa. Wannan yana nuna falalar wannan sahabi Abdullahi dan Zubair, Allah ya kare yadda a gare shi. Bab fi fadli Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, babin da yake bayanin falalar Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. An Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu kala, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda, ya ce lamma nazala hadhihi al-aya, da Allah ya saukar da wannan aya, laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junah, laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junah, babu laifi ga waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙware, ba juna laifi akan su fi ma ta'imu, cikin abin da suka ci, idza mattaqaw wa amanu, in sun yi taqawa sun yi imani, zuwa ƙarshen aya. Yace qala li rasulullah sallallahu alaihi wasallam qila li anta minhu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abdullahi, ai kana cikin waɗanda Allah ya ambata a cikin wannan aya. Kaga wannan falala ce ta wannan sahabi mai girma, cewa gashi aya ta sauka manzo Allah ya ce kana cikin waɗanda aka ambata a cikin wannan aya. Abdullahi dan Mas'ud yana da falala cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa Nabi Musa radiyallahu anhu, daga Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kara masa yadda, kala ya ce qadimtu ana wa akhi min al-Yaman, ni da dan uwana mun taho daga ƙasar Yaman, wa kunna ji'na wa ma Nura ibn Mas'ud wa ummuhu illa min ahli baiti Rasulillah. Wato muna ganin Abdullahi dan Mas'ud da mahaifiyarsa cewa 'yan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, min kathrati dukhulihim, saboda da suke yawan shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa luzumihim lahu, suke lazamtar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato Abdullahi dan Mas'ud da mahaifiyarsa a Madina suna yawan shiga gidan manzon Allah, har ma bako zai ɗauka 'yan gida ne. Wannan kaga yana nuna falala da daraja waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda yawan shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya mai da su ma kamar 'yan gidan, wasu mutane suna ɗauka 'yan gidan. Wa Nabil Ahwas qala, daga Abul Ahwas yake cewa kunna fi ɗari Abi Musa, wata rana muna zaune a gidan Abu Musa ma'a nafari min ashabi Abdullah, tare da wasu cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud, wa hum yanzuruna fi mushaf, ana zaune ana karanta Alqur'ani. Faqama Abdullahi, sai Abdullahi dan Mas'ud ya miƙe. Faqala Abu Mas'ud, sai Abu Mas'ud al-Badri yake cewa ma a'lamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama taraka ba'dahu a'lama bima anzala Allah min hadha al-qa'im. Ni ban taɓa ganin manzon Allah cewa ya bar wani a baya ba wanda ya fi sanin Alƙur'ani fiye da wannan mutumin da ya tashi, wato Abdullahi kenan dan Mas'ud. Faqala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce amma la in qulta dhak, in ka faɗa haka, laqad kana yashhadu idza ghibna, gaskiya ka faɗa, domin ai yana tare da manzon Allah kullun yayin da mu ba ma nan, wa yu'dhanu lahu idza hujibna, kuma ana bashi dama ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu idan aka hana mu shiga. Wato wannan hadisi yana nuna sahabbai ma sun yarda da matsayin Abdullahi dan Mas'ud na karatu, cewa Allah ya bashi ilimin Alqur'ani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda yake cewa wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, yake karanta wannan aya cewa wanda ya gululi zai zo da abin da ya gululi ranar alkiyama. Sun makala, bayan ya karanta wannan aya sai ya ce ala qira'ati man ta'muruni an aqra, ya ku mutane kuna so in bar karatu na in yi karatu da karatun wa? Falaqad qara'tu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam bid'an wa sab'ina sura. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi na karanta sura ɗai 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 har 70 da wani abu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walaqad alima ashabu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai sun sani Anni a'lamuhum bi kitabillah, na fi su sanin littafin Allah. A'lamuhum ya ce, walau a'lamu anna ahadan a'lamu minni, da na san wani wanda ya fi ni sanin alqur'ani, la rahatu ilayhi, da la rahaltu ilayhi, da na je wajensa don in koya. Qala Shaqiq, Shaqiq yake ba da labari ya ce fajalastu fi halaqi ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, na zauna a cikin halka ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fama samitu ahadan yaruddu dhalika alai, ban ji wani yanayi masa raddi ba akan wannan magana tasa, wala ya'ibuhu, ko yana cewa ba haka ba ne. Yan uwana, wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud yana nuna iliminsa da saninsa ga Alqur'ani. Duk da cewa a cikin hadisin ya ce da na san wanda ya fi ni sani na Alqur'ani da na je wajensa, amma ko shakka babu akwai sahabbai da Allah ya ba su su ma ilimi na Alqur'ani, kamar yadda za mu gani a cikin falalar wasu sahabbai cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana ƙara fito da matsayi ne na Abdullahi dan Mas'ud cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa yana da wato Allah ya bashi baiwa ta ilimi na Alqur'ani. Allah ta'ala ya ƙara yadda ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisi na ƙarshe da za mu karanta shine an Masruq, hadisin Masruq kala ya ce kunna inda Abdullahi bin Amru, wata rana muna zaune a wajen Abdullahi dan Amru dan As, fa dhakarna hadisan, muka ambaci wani hadisi an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud. Fa kala, sai ya ce inna dhaka ar-rajul, wannan mutumin, la azalu uhibbuhu, shi wannan mutumin ban gushe ba ina kaunarsa, ba'da shay'in sami'tu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunda na ji wata magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kula yana cewa, ya ce sami'tuhu yaqulu, na ji yana cewa, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iqra'ul qur'ana min arba'a nafar, in za ku karanta alqur'ani ku karanta daga wajen mutum huɗu, min ibni ummi abdin, daga Abdullahi dan Mas'ud, shine Ibnu Ummi Abdin, haka ake kiransa. Fa ba da bihi, sai manzo Allah ya fara ambatansa, wa min Ubay ibn Ka'ab, da Ubay dan Ka'ab, wa min Salim, da kuma Salim maula Abi Huzaifa, wa min Mu'az ibn Jabal, da kuma Mu'az dan Jabal. Ma'ana waɗannan sahabbai guda huɗu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in za ku karanta alqur'ani ku je ku karanta a wajen su, domin Allah ya yi musu baiwa ta sanin alqur'ani. Wannan hadisi yake nuna ashe a cikin sahabbai akwai masana alqur'ani, daga cikin su akwai Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Shi yasa ma shi wannan sahabi wato Abdullahi dan Amru yake cewa ban gushe ba ina ƙaunarsa tun lokacin da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wannan matsayi nasa na cewa duk wanda yake so ya koyi alkur'ani to ya je wajen waɗannan sahabbai guda huɗu. Lalle wannan sahabi mai girma Allah ya yi masa wato ɗaukaka da ilimi na alkur'ani a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda mu karanta daidai Allah ta ba mu lada, Allah ya yafe mana tuntuɓan harshe. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.